Mana.
Allah ya baka ware.
Malama, ki tsaya ki ji inda bayani yake. Hudu sai a je a haƙura.
Kaman yaya?
A cikin birni suka shiga wani ƙaton ɗaki suna kallon bal. Wani mutum ya zo da narkeke wata jaka ya shiga, ba su sani ba ya shiga. Suna cikin kallon sai suka ji dam!
A gaba na aka yi ranka ya daɗe.
Madalla.
Kan ido na.
Ɗakin nan kabba wanda ya fita har Hudu kuma a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hudu ce ba za ka ya mutu.
Saboda haka sai ki yi haƙuri.
Ta ka baba baka gaya min ba tuntuni to sai yanzu.
Banda isa mu gaya miki ba, ai mutuwa irin wannan ba ka zo ka tare mun da kai ka gaya masa ba hankalin sai tashi. Amma tun da yanzu kin ɗauko maganar yanda za a gaya miki shine da gaya miki yanzu. Sai ku je ku yi masa sadakar uku, ku yi masa 40, ku mata shekara, ko ba gaskiya ba?
Ranka ya daɗe, ba shine na ji an ce sai to kasa ba.
To kawa Ina shi da ana dam kayan cikin sa ne suka yi shamar.
Hudun. Ah, shine wanda kayan cikinsa suka watse.
Kan wata.
Shi kenan ba ni da wani jika yanzu ko dai ba ni da kowa na ba shi ne.
To jika.
Kuma shi kenan ya tafi.
A'a.
Sarakuna farin ciki.
Ga ɗanki a hannunmu, za mu sako maki shi. Za mu sako maki shi.
Ki yi godiya.
Me kuma na kuka?
To ko sai za a haifa sai dai a haifi ƙaninsa ba wansa ba.
A to ke ga jika ga ɗa, jika kuma Allah sai baki wani ai.
Wanda ma abin ta gaɗa da tafi kusanci da shi.
To
Jika ba ɗan da ya haifi ɗan.
To in ma wai zancen wani mata haihuwa ne, ku je a neman masa wata gwagwarba a aure masa sai ta haifa miki ba shi kenan ba.
Ranka ya daɗe ga nan gidan Malam Mato ga zawara nan.
To yanzu kai yalla bai. Saboda Allah kai a wani rediyon kai ka ji.
Ƙarya kenan na miki.
Ƙarya nufin ƙarya kike nufin za a yi miki? Ranka ya daɗe, a kwashe kafan koko a ƙyale. A kwashe kafan koko.
Ne zaki wulaƙanci?